Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutanen arewacin Najeriya, muna cikin babban bala'i, muna cikin tashi hankali. Ubangiji Allah kawo mana ɗaukin wannan bala'in da muke ciki. Shin wai Najeriya babu shugabanni ne a arewa? Shugabannin arewa, Ubangiji Allah ya la'ance ku. Wallahi ba za ku gama duniya lafiya ba, wallahi. In dai ba ku daina wannan halin naku, ana zubar da jinin mutanen arewa. Dan Allah ka duba wannan bayin Allah. Ku saurari abin da suke faɗi daga bakin su. An hana su zaman lafiya, suna so su bar gari. Kusan tsawon lokaci ba ma'aikacin da ya zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najeriya, Allah ka yi mana sakayya. Dan Allah ku saurara ku ji har ƙarshe, abin tausayi, bayan Allah, manya, yara, ƙanana. Ka saurara, gashi kuna ji.
Yanzu dai in ba wai ta'addanci ba, a ce tun asuba kidnappers ɗin nan suka shigo, tun da asuba suka shigo mana, yanzu sun yanka wanda za su yanka, sun harba wanda za su harba, har yanzu a ce wai jami'an tsaro babu ko kyankyaso. Duk da dai ana cewa gurin mu ƙetaren ruwa ne, amma ya kamata a ce daga garin Yawuri zuwa nan ba zai wuce su awa ɗaya ba a ce ko 'yan sanda an turo, amma babu kowane jami'in tsaro. Ga mutane nan sai guduwa suke, tsofi da ƙananan yara.
Jama'a Arewa, kuna da labarin a cikin kwanaki biyun nan kaɗai an kashe mutane tsakanin Zamfara da Katsina aƙalla 200. An sace yara da mata aƙalla ɗari da
Jama'a, kuna fa saurara, kuna saurara. Ya Allah, duk wanda yake sa hannu, yake da sa hannu a zubar da jinin da ake arewa cikin azumi, Ubangiji Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka wulaƙanta shi tun a nan duniya.
Amma dukan mu muka ga labarin sai dai mu scrolling mu ce Allah ya kyauta. Muna cikin tashin hankali ba, muna cikin bala'i. Wannan shi ake kira genocide ɗin.
Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya saka mana.
Ainihin.